Kanin labaran da muke tafa da su. Mahukuntan Birtaniya za su maida wa Najeriya dala miliyan 9 da kusoshin gwamnatin ƙasar suka jibge a can. Jami'an tsaro a Comoros sun yi gama da masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓe. Sannan gwamnatin Amurka ta sake jaddada mayaƙan Hutu a matsayin 'yan ta'adda. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. Mahukuntan Birtaniya na shirin dawo wa Najeriya wasu kuɗaɗe har kusan dala miliyan 9 da ake zargin wasu kusoshin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan ne suka sace su a 2014. Asalin kuɗaɗen da ya an fitar da su ne da nufin sayo makamai waɗanda ya kamata a yi amfani da su don yakar 'yan Boko Haram. Amma sai kusoshin gwamnatin suka juya akalar kuɗin zuwa asusunsu. Ga rahoton daga wakilinmu, wato Muhammad Kabir Yusuf, ya aiko mana a Abuja.
A cewar mai shigar da kara na kotun Mark Temple, kuɗin wani sashi ne daga cikin kuɗaɗen da gwamnatin Goodluck Jonathan ta fitar domin siyo makamai, amma sai jami'an gwamnati suka rubuta cikin kuɗin su da iyalansu. Ga abin da Abdullahi Shitu Tudun Nufawa Kaduna da Ismail Sa'id Yakub ke cewa.
Wannan abu ne na a zo a yaba, don da ba dan a ce an riƙe wannan kuɗaɗe ba, da ina ga wannan kuɗaɗe ya shige cikin aljuhun nan barayin nan.
Ina kira tarayya ga shugaban ƙasa ya iya bakin ƙoƙarinsa domin a dawo da waɗannan kuɗaɗe da aka kama don a ma mutane aiki.
Tun dai ƙungiyar CISLAC a Najeriya da reshen ta na Birtaniya suka fitar da wata takarda da suke jinjina kotun kan matakin da ta ɗauka. Auwal Musa Rafsanjani darakta ne a ƙungiyar.
Kungiyarmu ta Transparency International Defense and Security na Ingila da kuma kungiyarmu ta CISLAC, mun yi murna da wannan hukunci da kotu ta bayar, kuma muna fatan cewa kuɗaɗen nan in sun zo ba za a ci gaba da sacewa ba kamar sauran kuɗaɗen da suka dawo Najeriya.
Abinda jama'a ke tambaya shine, shin ko ba doka ne kan irin wannan ta'asa? Tambayar da masanin shari'a barista Ministar Umar Kogo ya amsa da cewa.
Sashe na 1 zuwa sashe na 10 na dokar hana ta'addanci ta Najeriya ta yi haramci da duk irin waɗannan, kuma duk wani wanda yake da hannu a irin wannan daidai yake da ɗan ta'adda yake.
In za a iya tunawa, da shekarar ta 2014 an taɓa kama irin wannan kuɗaɗe wanda suka kai hadar Amurka miliyan 10 wani jirgi a ƙasar Afirka ta Kudu, wanda su ma asalin su na sayan makaman ne. Muhammad Kabiru Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta Bola Ahmed Tinubu ta amince da ware naira biliyan 9 a matsayin inshorar rai ga ma'aikatan gwamnatin tarayya. Wannan kai tsaye yana nufin idan ma'aikaci ya mutu kafin lokacin ritaya, ya zama wajibi gwamnati ta biya wani adadi na kuɗi ga iyalansa. Ko da yake jawabi a yayin tabbatar da ware kuɗin, ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya ce waɗannan kuɗi da aka ware za su fara amfani ne ga ma'aikatu guda 12 kafin daga bisani a faɗaɗa shirin zuwa dukkanin ƙasar. A wani ɓangare kuma, ƙaramin ministan ilimi Yusuf Sununu ya ce nan da ƙarshen watan nan na Janairu za a ƙaddamar da shirin baiwa ɗalibai bashin ɗaukar nauyin karatunsu, wanda za su riƙa biya a hankali bayan sun kammala karatun sun kuma kama aiki. Ƙasar Rasha ta sanar da ƙulla wata sabuwar yarjejeniyar soji da gwamnatin jamhuriyar Nijar, abinda zai baiwa ƙasashen biyu damar bunƙasa hulɗar sojin da ke tsakaninsu da kuma horas da sojojin Nijar ganin sun zauna cikin shirin kota kwana domin tunkarar duk wata barazana da ka iya tasowa. Ga abin da Farfesa Dikko Abdulrahman na Jami'ar Zinder ke cewa a game da wannan alaƙa da ƙasashen biyu suka ƙulla.
Lalle shi wannan kaman sabon yanayi da wakana a cikin wannan yanki namu na Sahel, musamman a cikin Niger, muna iya cewa lalle yana da ya kawo tasiri, saboda bayan taimaka da ƙasar Mali, for example, an ga an samu sakamako. A Burkina Faso an ga an samu sakamako. A nan Niger ma an samu sakamako, babban sakamako, inda muna iya ganewa muka cewa lalle ta'addanci ya sha baya, kuma sojin Niger yau sun samu dama ta yaƙi da ta'addanci ba tare da an hauda musu wasu dokoki ba kamar kwanakin baya da ake yi.
Yanzu haka da muke magana da kai, sojojin Amurka na nan a cikin Nijar.
Duka ƙasashen da suka da soja nan, gwamnatin Nijar ya ce bai yarda da wannan yarjejeniyar da tsakanin su. Shi abin da za mu ganewa guda ne, kuma abu ne wanda bai yiwuwa, kuma muna tamaha da cewa wadda ƙasar Faransa ta huta a nan Nijar, haka Amerika za ta huta a nan Nijar.
To sai a biyo mu nan gaba kaɗan da jin cikakkiyar hirar. 'Yan adawa a Chadi sun buƙaci shugaban sojin ƙasar Muhammad Idris Deby ya janye daga cikin 'yan takarar da za su tsaya zaɓen shugabancin ƙasar na bana. Deby ya karɓi iko da mulkin ƙasar a 2021 bayan rasuwar mahaifinsa Idris Deby Itno. Da ke jawabi, jagoran adawar ƙasar Wakit Tamma Ya zargi ƙasashen duniya, musamman Faransa, da goyawa Muhammad baya a yunkurin da yake yi na tsayawa takara yayin da yake shirin cin zaɓe ko ta halin ƙaƙa. Dama tun bayan da ya ɗare kan karaga ya yi alƙawarin shirya zaɓe cikin watanni 18. Sai dai kuma daga bisani ya ƙara wa'adin a sakamakon matsalolin tsaro da hargitsin siyasa, a cewarsa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A ƙasar Comoros kuwa, jami'an tsaro sun yi gama da masu zanga-zanga da suka nuna rashin goyon bayansu da nasarar Azali Usmani da wato wadda ya samu a zaɓen da aka yi ranar Lahadin da ta gabata, abinda 'yan adawar ke zargin cewa an tafka makuɗi. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa 'yan sanda sun yi amfani da barkonon tsohuwa kan masu zanga-zangar da suka ƙona gidan wani tsohon minista tare da datsa hanyoyi a babban birnin Comoros, wato Moroni. A ranar Litinin ne hukumar zaɓe ta ƙasar ta tabbatar da Asumani a matsayin wanda ya lashe zaɓe da kaso 63 cikin 100. 'Yan jam'iyyar adawa sun nuna rashin goyon bayansu ga wannan sakamakon zaɓe da ya gudana ranar Lahadi, inda suka buƙaci a gaggauta sake yin wani sahihin zaɓen. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar, Umar Saidi, ya shaida wa AFP cewa jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin kwantar da tarzomar, inda ya ce sun tsara wasu mutanen da bai bayyana adadinsu ba.
Wata kotu a Saliyo ta bai wa tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma damar tafiya ƙasashen waje don neman lafiya. Koroma mai shekaru 70 na tsare a hannun jami'an tsaro tun bayan da aka zarge shi da hannu a shirya juyin mulkin da bai yi nasara ba. Kotun ta ɗauki wannan mataki ne bayan da lauyansa ya shigar da buƙatar hakan a sakamakon yadda jikinsa ya yi zafi. Da yake jawabi bayan umarnin kotun, ministan yaɗa labaran ƙasar Chenoba ya ce gwamnati za ta yi biyayya ga umarnin kotun, yana mai cewa za a baiwa Koroma damar fita neman magani, amma tuhumarsa tana nan daram. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da mutuwar wani jami'inta da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, yayin da wasu guda biyar suka jikkata a sakamakon fashewar wasu abubuwa a wajen da ake haƙar ma'adanai. Jami'in ɗan asalin ƙasar Kamaru na kan hanyarsa ta raka jami'an hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da ibtila'in ya faru. Gwamnatin Amurka ta sake ayyana mayaƙan tawayen Houthi na Yemen masu samun goyon bayan Iran a matsayin 'yan ta'adda bayan janye su daga cikin bakin kundin da ta yi a 2021. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin sanar da ɗaukar matakin a hukumance, mai baiwa gwamnatin Amurka shawara kan tsaro Jake Sullivan ya ce ayyana 'yan Hutun a matsayin 'yan ta'addan ba zai fara aiki ba sai bayan kwanaki 30, kuma idan har mayaƙan sun daina kai hare-hare a tekun Red Sea, a shirye Amurka take ta janye matakin da ta ɗauka a ranar Larabar nan. A makon da ya gabata ne mayaƙan Huti suka sake shan alwashin ci gaba da kai hare-hare kan manyan jiragen ruwan dakon kaya da ke kan hanyar su ta shiga Isra'ila ba tare da yin la'akari da ƙasashen da suka fito ba, matakin da suka ce ba zai gushe ba muddin Isra'ilar bata daina yi wa Falasɗinawa kisan ƙare dangi ba a zirin Gaza. A ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban Amurka Donald Trump aka fara ayyana mayaƙan Houthi a matsayin 'yan ta'adda. A cikin watan Fabrairun shekarar 2020 ne kuma shugaba Joe Biden ya janye mayaƙan na Houthi daga cikin bakin kundin na 'yan ta'adda a ƙoƙarinsa na neman sauƙaƙa samun damar shigar da kayayyakin agaji zuwa ga dubban mutanen da ke yankunan da yaƙi ya tagayyara a ƙasar Yemen.
Ministar ilimin Faransa Amélie Oudéa-Castéra ta ce ba za ta sauka daga kan muƙaminta ba duk wadda caccakar da take sha kan yadda ta sanya 'ya'yanta a makaranta mai zaman kanta a maimakon ta gwamnati. Baya ga sanya yaran nata a makarantar kuɗi, ana kuma zargin wato makarantar da ta sanya suna da aƙidar cusawa yara ɗabi'ar auren jinsi, zargin da ya faro tun shekarar da ta gabata. A makon da ya gabata ne dai aka naɗa Emily a matsayin ministar bayan da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya yi wa majalisar zartaswarsa garan bawul. Yanzu kuma labarin za su ɗora. Ƙasar Rasha ta sanar da kulla sabuwar yarjejeniyar soji da jamhuriyar Nijar a sakamakon ziyarar da tawagar gwamnatin sojin Nijar ɗin ta kai Moscow a ƙarƙashin jagorancin wato Firaminista Ali Muhammad Zain Lamin. Dangane da tasirin wannan yarjejeniya da kuma yadda zai taimaka wa jamhuriyar Nijar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Dikko Abdulrahman Jami'ar Zinder, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Farfesa Dikko Abdulrahman, ka ji cewa ƙasar Rasha ta sanar da ƙullar sabuwar hulɗar soji tsakaninta da jamhuriyar Nijar bayan ganawar da aka yi tsakanin Firaministan Nijar da tawagarsa da kuma jami'anta a birnin Moscow. Ya kake kallon wannan sabon yunkuri?
To lalle shi wannan kaman sabon yanayi da wakana a cikin wannan yanki namu na Sahel, musamman a cikin Niger, muna iya cewa lalle yana da ya kawo tasiri, saboda bayan taimaka da ƙasar Mali, for example, an kai da Rasha da yaƙi da an kai da ta'addanci, an ga an samu sakamako. A Burkina Faso an ga an samu sakamako. A nan Niger ma an samu sakamako, babban sakamako, inda ake nuna cewa kamar muna iya ganewa, mu kanmu muna iya ganewa da cewa lallai ta'addanci ya sha baya, kuma sojin Nijar yau sun samu dama ta yaƙi da ta'addanci ba tare da an hauda musu wasu dokoki ba kamar kwanakin baya da ake yi.
Yanzu haka da muke magana da kai, sojojin Amurka na nan a cikin Nijar saboda hulɗar da suke da ƙasar. Ga kuma yanzu an kulla da Rasha. Ya za a yi waɗannan batutuwa biyu su tafi tare a wannan sabuwar hulɗa?
Kasan a kwanakin baya shi gwamnatin Nijar ya fito wata sanarwa inda ya ce bai yarda ba da dukkan sa hannu da an kai, musamman na harkar hulɗa ta bisa harkar tsaro da duka ƙasashe wanda ke nan Nijar, musamman su Amerika, su Faranshi, su Belgium, su Canada, su Germany, duka ƙasashen da suka da soja nan. Gwamnatin Nijar ya ce bai yarda ba da wannan yarjejeniyar da tsakanin su. Kuma daga baya gwamnatin Nijar ya huto ya ce dole ne sai an komo an zamna saboda a tantance duka ka'idodi wanda ke ba su dama zama nan Nijar. To shi abin da za mu ganewa guda ne, ba zata yiwuwa ba a wannan yanki na Sahel, kuma abu ne wanda bai yiwuwa, kuma muna tamaha da cewa wadda ƙasar Faransa ta huta a nan Nijar, haka Amerika za ta huta a nan Nijar. Saboda ni saboda a dokance kuma duka a ka'idance mun yi iman da cewa ba za ta yiwuwa ba a samu sojin Amerika da sojin Rasha wuri guda a cikin yanki na Sahel, ba zai yiwuwa ba.
Lura da cewa Burkina Faso da Mali duk sun kulla irin wannan yarjejeniya da Rasha, yanzu kuma ga Nijar. Wannan yana da nasaba da yarjejeniyar da waɗannan ƙasashe uku na Sahel suka yi yasa ita ma Nijar ta ci gaba da wannan.
Shekarun baya an samu matsala tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Mali, kuma da gwamnatin Nijar da gwamnatin Burkina, inda katsalandan tun horon shi ya hana ma Nijar hulɗa da waɗannan ƙasashe. To wannan yani da muke ciki yanzu, inda ƙasashen uku suka gamu wuri guda har suna yunƙurin hiddowar kuɗinsu na kansu da bankoki nasu na kansu. Lalle muna iya cewa wannan yunkurin na haɗa kai lalle shi ne ke bada babban tasiri wajen waiwayawa wajen Rasha, inda ake iya tamaha a yanzu dai ba ƙasa a nan duniya wadda ke da alaƙa mai ƙarfi da ita da ƙasashen gungun na Sahel kamar Rasha.
Farfesa Dukku Abdulrahman, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
Muna godiya a Allah.
A Najeriya, hatsarin jiragen da ake amfani da su domin sufuri a kan ruwa na ci gaba da haddasa asarar rayukan jama'a, inda alkalma ke nuni da cewar a shekarar da ta gabata ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu a irin waɗannan haɗura. Bincike ya tabbatar da cewa wasu daga cikin dalilan faruwan hatsarin akwai ɗaukar fasinjoji ko kaya fiye da kima, yayin da a ɗaya ɓangare kuma babu wasu matakai na kariya ko ceto da aka yi tanadi a cikin jiragen. Shin me za ku ce a game da wannan matsala da ke faruwa akai-akai a Najeriya? Wani alhaki ya rataya a wuyan hukumar kula da sufuri akan kogunan ƙasar don samar da tsaro a wannan ɓangare? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook.
Madalla, da haka kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
A yau shirin zai mayar da hankali ne kan yadda tsadar abincin kaji ke tilastawa masu kiwon su rufe gonaki a tarayyar Najeriya sakamakon asarar da suke tafkawa.
Allah don Allah ka ba mu kuɗi.
Madalla. Bincike dai ya nuna wannan na faruwa ne sakamakon tsadar dangogin hatsi da ake haɗa abincin da su, tun daga kan masara da kuma sinadaran da ake shigowa da su daga wajen ƙasar saboda tashin farashin dalar Amurka. A baya-bayan nan ƙungiyar masu kiwon kaji a ƙasar ta ce kusan kaso 70 na masu gonakin kiwon kajin sun rufe saboda a cewarsu an zo gabar da ba za su iya jurewa ba. Hajiya Maryam Ibrahim Wada na daga cikin waɗanda suka yanke shawarar jingine kiwon.